Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Amurka za ta baiwa Ukraine karin taimakon soja na dala miliyan 250 a wani shiri na samar da bindigogin roka kiran HIMARS da makamai masu linzami samfuri AIM-9M wanda Ukraine za ta iya kare sararin samanta. Wannan ne karin farko da Amurka ta baiwa Ukraine makami mai linzami na tsaron sararin sama wanda za a iya amfani da shi a gajeren zango a hare-haren sama. Tallafin kayan sojan ya hada da na'urar tone nakiyoyi da makamai na tarwatsa tankoki kamar makami mai linzami samfurin TOW da kuma kirar Javelin. Wannan rukuni na taimakon soja shine na cikin 45 da shugaban kasa ya bada umarni na tura kaya daga wakafi na kayan yakin ma'aikatar tsaro tun lokacin da Rasha ta kai wa Ukraine mamaya a watan Fabrairun shekarar 2022. A ranar 10 ga watan Satumba ne shugaba Joe Biden zai kai ziyara a ƙasar Vietnam bayan taron da zai yi da shugabannin ƙungiyar manyan ƙasashe na G20 a birnin New Delhi na ƙasar India. A ƙoƙarin da Amurka ke yi na zurfafa alakanta a yankin, Vietnam na da muhimmanci ga wannan yunkurin, inji sakatariyar jarida a fadar shugaban ƙasa Karine Jean Pierre. Tana faɗawa Muryar Amurka a taron manema labarai a jiya, wato jiya Talata kenan. Biden ya tsallaka wasu muhimman taruka na yankin guda biyu da Indonesia za ta fara shiryawa kwanaki kalilan, da suka hada da taron kolin Amurka da ƙungiyar ƙasashen kudancin nahiyar Asiya da ake kira ASEAN, da taron kolin ƙungiyar ƙasashen gabashin Asiya wanda zai hada ƙasashen ASEAN tare da abokan hulɗa da suka hada da Amurka da China da kuma Rasha. Mataimakiyar shugaban kasa Kamala Harris ita ce za ta halarci waɗannan taruka a madadin shugaban ƙasa. Jama'an Amurka sun ce wannan shawara ta tsallake tarukan ba alama ba ce ta rashin girmama Jakarta. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ba tare da wata mafita a siyasance ba, hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi a kan rikicin siyasar Niger cewa yana ƙara taɓarɓarewa cikin gaggawa zuwa matsalar jin kai, yayin da ake ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga. Kana takunkumi da ECOWAS ta kakaba wa ƙasar mara gaɓar teku na addabar ƙasar. Tun bayan juyin mulki da aka hambarar da shugaban ƙasa da aka zaɓe shi bisa tsarin demokradiyya a ranar 26 ga watan Yuli, an yi ta samun rikici na rashin tabbas, in ji Emmanuel Gignac da ke zama wakilin hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Nijar. Ya ce hare-hare da tashin hankali da ƙungiyoyin 'yan bindigan ke yi, musamman a kusa da iyakokin ƙasar Mali da Burkina Faso, ya fidda sama da mutane 20,000 a gidajensu a watan jiya. A daidai wannan lokaci ne kuma ya ce kimanin wasu 'yan gudun hijira 2,500, galibi daga Mali da Burkina Faso da ma wasu daga Najeriya, sun tsere zuwa cikin ƙasar Niger, wani yanayi da ke jefa rayuwar 'yan gudun hijiran da masu neman mafaka da masu ɗaukan bakoncinsu cikin mummunan haɗari.
To an jima kaɗan Baba Makeri zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo maku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, inda ake yawan samun rikici tsakanin makiyaya da manoma wanda ke kaiwa ga rasa rayuka da dukiyoyi, wanda don haka wani kwamitin majalisar wakilan ƙasar ya shirya zaman saurare da zamar samo mafita. To sai dai jigajigan ɓangarorin tsaro sun ƙaurace ma wannan zama, al'amarin da ya kular da 'yan majalisar. Daga Abuja ga Madina Dauda.
Wannan kwamiti na wucin gadi da majalisar wakilai ta ɗora wa alhakin tattaunawa da waɗanda batun rikicin Fulani makiyaya da manoma ya shafa ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu jami'an tsaro da aka gayyato zuwa taron suka ƙi amsa gayyata. Shugaban kwamitin, Honorable Aliyu Baffa Misau, shine ya bayyana rashin jin daɗin kwamitin inda yake cewa.
A gaskiya kamar majalisar ba a mutunta mata ba. Ya ce su ba mu ji daɗin rashin zuwan wayannan shugabanni na sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin.
Ruwa da 'yan sanda ba su so ba, kuma a babi na gaskiya shugaban majalisa bai ji daɗi ba.
Wanda ya gabatar da ƙuduri a majalisar kan batun rikicin Fulani makiyaya da manoma, Honorable Inuwa Garba, wanda shine yake wakiltar yankin Yamaltu Deba ta jihar Gombe, ya jinjina wa ƙoƙarin da mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu yake yi kan wannan batu, inda ya jaddada ƙudurin kwamitin da ma majalisar cewa za su yi dukkan abin da ya dace na karɓar gudumawar kowa domin daidaita al'amura.
Wannan kwamiti za ta sake rubuta musu, za mu ɗauki dukkan matakin da ya kamata. In ya kai ga mu rubuta recommendation na shugaban ƙasa akan jami'an tsaron da aka kira su domin neman zaman lafiya a Najeriya ba so ba, za mu rubuta mu ce wane da wane da wane a ma'aikata kaza da kaza da kaza ka ba su aiki, amma ƙarya suke, ba aikin Najeriya suke ba, aikin kansu suke yi. Domin duk wanda yake aiki don al'umma, aka ce ana maganan tsaro da za a kare dukiya da rayuka da zaman lafiyan ƙasa, bai zo ba, to me je yi? Duk abin da zaka je bayan a tare da zaman lafiya ne.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Kulen Allah, Khalid Muhammad Bello, ya ba da shawarwari kan yadda za a shawo kan matsalar.
Hanyoyin da muka gabatar, mun ce idan har matuƙar ana so komai ya wuce, to a buɗe burtaloli da aka toshe. Ba muna gudun zamani ba ne, Allah shine zamani. Mu kullum muna maraba da zamani, amma maganar ita ce ina wuraren kiwon da za a tarnaƙe dabbobin a ciyar da su? Babu, duk wasu sun handame sun zama gona. Shine abin da mu muke magana akai, a sake buɗe waɗannan wurare, a sake karɓo su, a raya su da ciyawa da ruwa. Makiyayan za su zauna wuri ɗaya su kiwo, hankalin su a kwance. Duk tafiye-tafiyen nan da suke fa ba wai yawon shakata suke tafiya ba, tilas ce neman abincin da dabbobin su za su ci ne. Ya kamata a fahimci wannan, duniya ta fahimci wannan.
To sai dai kwararre a fannin zamantakewan ɗan adam Abubakar Aliyu Umar ya tsokaci cewa.
Shi wannan harka, da dama daga cikin waɗansu sun mai da wannan harka wata harka ce ta kasuwanci da su suke amfana a kai. To saboda haka wannan kira da suke yi ba wani abu ne wanda zai yi wani tasiri a yanzu a wannan lokaci.
Abin da ya ɗauki hankali shine cewa wakilin mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro da jami'an rundunar tsaro ta farin kaya, wato civil defense, su ne kaɗai suka halarci taron. Kwamitin ya ce zai kai ziyarar gani da ido a wannan yanki na Yamaltu Deba ta jihar Gombe tare da dukkanin sassan da irin waɗannan rikice-rikice ya ritsa da su. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To a gaida Madina, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Baba Makeri da kashi na biyu na labaran duniya.
A jiya Talata wata kotun tarayya a ƙasar Pakistan ta dakatar da laifin cin hanci da rashawa akan tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da kuma hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 3, tare da ba da umarnin sake shi bisa beli. Amma wata kotu ta ba da umarnin garkame shi a cikin wata shari'a ta daban. Hukuncin da wata kotun babbar kotu a Islamabad ta yanke a kan shi na cin hanci da rashawa ya zo ne a matsayin martani ga ɗaukar ƙara da Khan ya yi akan hukuncin da aka yanke masa, yana mai cewa hukuncin ya saba da doka kuma ya keta haƙƙinsa na bin tsari da kuma shari'a na rashin adalci. Umarnin dakatarwan zai ci gaba da aiki har sai an saurari karar da ake neman a soke hukuncin. An kama ɗan siyasar mai shekaru 70 a duniya ne tare da ɗaure shi a farkon watan nan bayan da aka same shi da laifin sayar da kyaututtukan gwamnati a ofis da kuma zargin ɓoye kuɗaɗen da aka samu. Kani dai ya musanta aikata ba daidai ba. Hukuncin da aka yanke masa ya sa hukumar zaɓe na Pakistan ta gaggauta haramtawa kan tsayawa takara na tsawon shekaru 5 a ƙarƙashin dokokin ƙasar da suka dace. A ƙarshe, a karon farko an samu ragowa na tarihi wurin samar da makamashin ƙarƙashin ƙasa a Tarayyar Turai a watanni shidan farkon wannan shekara, kamar yadda cibiyar Ember Climate ta rawaito a yau Laraba, ko da yake kamfanonin makamashin da suna iya bakin ƙoƙarin su wurin cike wannan gibi.
To a gaida Baba Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai sake kai mu Najeriya, inda aka kashe sama da tiriliyan 2 a wata hukuma ta tallafa ma makarantu Amma ake ganin kwalliya fa bata biya kuɗin sabulu ba, don haka majalisar wakilai ta shiga bincike. Muhammad Nasir, gare ka.
Sau da yawa ake samun rahotanni na tabka almandahana a wasu ayyuka da gwamnatin Najeriya ke gudanarwa a fannoni daban-daban na rayuwar al'umma a ko'ina cikin faɗin ƙasar, waɗanda wasu lokuta majalisar dokoki ke ta bincike a kai. Wannan karon majalisar wakilai ce ke gudanar da bincike a kan yadda aka kashe kuɗi naira tiriliyan 2 da biliyan 300 da ta baiwa hukumar da ke kula da asusun bunƙasa manyan makarantu na gaba da sakandare, wato TETFund, domin gudanar da ayyuka a manyan makarantun. Kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin dan majalisa Honorable Edem Oyime, tuni ya soma rangadin jihohin Arewa, inda ya ziyarci jihohin Kebbi da Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Sunana Zakariya Dauda Nyamfa, ni ne dan majalisa mai wakiltar mazaɓan Madagali da Michika a jihar Adamawa. Ni ne kuma leader na duk makarantu da suke nan a North West a Najeriya. Wannan dalilin zuwan mu, akwai kuɗin da ake ce mata TETFund, wato special kuɗi ne wanda ake tara daga harajin 'yan Najeriya, wanda aka yi amfani da ita. Kuɗin ta kai triliyon 2 da miliyon 300. Don haka an ba ma makarantu da yawa ne a Najeriya, duk kowace jiha akwai wanga tallafin kuɗi don gine-gine. Mu kuma a majalisa an ce wannan kuɗin da ake turawa ana aiki da ita daidai ne ko ba daidai ba. Shi yasa aka ce mana mu zo mu je mu duba an yi aikin, akwai su kuma aikin suna da kyau ko babu, wannan tallafin kuma daidai a ci gaba da ita ne ko kuma akwai matsala.
Ko mai masana ilimi a Najeriya ke gani ga irin wannan aikin da kwamitin ke gudanarwa? Dr. Bashir Muhammad Acida malami ne a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke nan Sokoto.
To yana da kyau abin da ake cewa accountability da transparency ya kasance cewa ana wa mutane bayani, ana faɗa musu cewa kuɗin da muke amsa ga abin da ake da su. Za a ga cewa waɗannan kuɗin da ake aiko makarantu akwai zarge-zarge da ke tasowa, wanda in kana iya tuna ma akwai abin da ya faru a wasu makarantu, har dai irin ita jami'ar tarayya ta Gusau, akan wasu almundahana da kuma wasu dai jami'ai da yawa waɗanda ake zargi da irin wannan almundahana wajen ba da kwangiloli na abin da ya shahi kuɗaɗɗakin da suka shahi wannan hukuma ta TETFund. To kaga zuwa a yi bincike akan kuɗaɗɗakin da aka turo da kuma ya aka yi da su, to abu ne mai kyau. Illa dai fatan mu ita ce wannan kwamitin dole ba mara kunya.
A nasu haujin, gwamnatocin jihohi sun ce gudanar da wannan binciken abu ne da ya zo daidai lokacin da ya kamata, lokacin da suke tsara ayyukan ci gaba ga al'ummominsu da kuma suke buƙatar a samu nasarar su. Gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya ce shirye gwamnatinsa take ta bayar da gudunmawa ga duk wani aiki da zai kawo bunƙasar ilimi, domin dama yana cikin ajandodin nan tara da ya tsara gudanar da ayyuka a kansu.
Ɗaya daga cikin takin da ake yi ma wannan gwamnati tamu a jihar Sokoto, ko kuɗi ko aiki. Wanga kwamiti ya zo daidai wurin da gwamnatin jihar Sokoto take da buƙatar shigowa tabbatar da cewa an yi ma al'ummata adalci game da tallafin da aka ansa na kusan kuɗi biliyan 40 daga wannan hukuma mai kula da manyan makarantai na ilimi.
Shi ma mataimakin gwamnan jihar Kebbi Abubakar Umar Tafida ya ce gwamnatin jihar za ta bayar da goyon baya ga samun nasarar aikin kwamitin. Sau da yawa da mahukunta a Najeriya ke gudanar da bincike akan abin da suke tuhumar an aikata ba daidai ba a cikinsa. Amma daga ƙarshe jama'ar ƙasa ba za su ji sakamakon binciken ba, kuma ko da an ji sakamakon binciken ba a jin matakin da aka ɗauka domin ladabtarwa idan an gano an aikata laifi ko aka san haka. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Baki mai yanka wuya. A cikin shirin namu na yau za ku ji irin tasirin da mutuwar shugaban mayaƙan Wagner zai yi a nahiyar Afirka da kuma darussan da ke tattare da gurfanar da tsohon shugaban Amurka a gaban kotu kan yunkurin sauya sakamakon zaɓe. Jama'a, Assalamu alaikum. Bari mu fara a nan Amurka, inda tsohon shugaban ƙasar Donald Trump karo na huɗu ya fuskanci tuhuma a jihar Georgia kan zargin laifin yunkurin sauya sakamakon zaɓen jihar.
Domin ba shi rinjaye a zaɓen da shugaban ƙasar na yanzu Joe Biden ya kayar da shi a shekara ta 2020. Tuni da tsohon shugaban ƙasar ya kai kansa a gidan yari a zaman wanda ake tuhuma da laifi, inda kamar kowa aka ba shi lamba tare da ɗaukar hotonsa da dai sauran abubuwa. Shehin Malami Farfesa Bello Muhammad Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo ta Sakkwato ya ce wannan babban darasi ne ga shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka waɗanda ake zargi da amfani da magudin zaɓe da kuma ayyukan cin hanci da rashawa domin samun madafun iko.
Wannan yana nuna maka cewa tsari a wurinsu shina aiki, kuma dokoki a wurinsu suna aiki ko menene girman mutum, kuma kowace irin kujera yake riƙe da ita. Kowa ya san Donald Trump mutum ne kuma wanda yake mai kuɗi, mai hali ne idan kana magana arziki. Sannan ya shugabanci Amurka, kuma ya yi takara na biyu ya faɗi zaɓe. Sannan ba yaro na ba, ɗan shekara kusan 77 ne, amma kuma kaga doka bata cire shi ba, tsari bai bar shi ba. To shi yasa kake ganin su suna yin tsaye a tsarin nan nasu, suna biya te kai da kafa domin ya zama darasi ga na baya, ya kuma zama darasi ga wanda ke sama a halin yanzu, ya san da cewa shi riƙa ƙasarsu, shi bi dokokinsu, komi girman shi idan ya yi kuskure to lalle lalle doka tana aiki a kan shi. Wannan idan irin ƙasashenmu ne yana da wuya kware da gaske. Da yanzu na an ce ai ɗan ƙabilanmu ne, ɗan addininmu ne, namu ne.
Na'am, wani abu da yake jan hankalin mutane shine irin yadda ake ganin yana da farin jini har yanzu a zukatan da yawa na Amurkawa, kuma ana ayyana shi a matsayin har yanzu shine ɗan takara na gaba-gaba a cikin masu son jam'iyyarsa ta Republican ta ba su tikitin tsayawa takarar shugaban ƙasa, amma kuma wannan duka bai hana a yi masa wannan ba.
Wannan shi yasa shi kai ne kakan je na huɗu ana mai bita da kulli ne, ai haka yake faɗa. Saboda yana ganin shi ga nashi gani irin na 'yan siyasa, yana cewa ana ƙoƙarin a hana shi takara ne domin an san in ya taka zai ce. Amma kuma ba nan gizo ke saka ba. Matsala ita ce laifi ka aikata shi, an bi duk matakai na ƙasa na bincike da duk matakin da ya kamata a bi. To tun da su sun bi matakan da ya kamata a bi, to irin wannan na ƙoƙari ka shafa musu bakin fenti ba shi, sai dai ita doka ita ke kama ka kuma ita ke sakin ka.
Amma ko bayan shi, ala gafarta malam, akwai masu sharhi da dama da kuma ɗimbin magoya bayansa da duk suke bayyana wannan a zaman cewa kamar siyasa ce kawai, kamar yadda ka faɗa, a bita da kulli ne kuma siyasa ce kawai da ake ƙoƙarin ganin bayan shi.
Wata kasan ba ka hana mutane su faɗi irin nasu ra'ayi, wani biya danganta daga karkata irin wadda mutum ya yi. Inda kake tsaye, to abin da kake hanga ya danganta daga wani gehe kake tsaye. To shi yasa baka hana mutane wannan magana. Amma abin da a tabbaci shine dokokinsu suna aiki, kuma bincike suke yi mataki-mataki. Babu shakka idan bita da kullina lalle lalle alkalai za su sake shi, in kuma ya aikata za su yi mishi hukunci. Ba shi wa duk Amerika ta game kai gaba ɗaya a ce shi kaɗai duk farin jini ne, shi kaɗai ke da laifi ko bisa ga ba shi da laifi. Ai in ba don haka nan ba, lokacin da shina shugaban ƙasa ai ya ƙoƙarta har kotu ya nema shi amfani da ƙarfi ne na shugaban ƙasa domin shi samu nasara akan zaɓe, amma kuma tsarin su ya hana shi.
Yanzu algafata malam, akwai yiwuwar kwatanta irin wannan a ƙasashenmu, kuma wani hanya kake gani ya kamata a bi domin ganin cewa su ma ƙasashenmu sun bi irin wannan tsari na doka ta yi aiki akan kowa?
Ƙasashenmu irin wannan shina da wuya ƙwarai da gaske, domin mutane ne an ka girka akan ƙabilanci, an ka girka su akan ɓangaranci. Duk abin da wani ya yi mu namu a ƙasashenmu shine naka, shine naka. Don haka in muna son irin wannan ya faru a ƙasashenmu, dole sai an ƙara ilmantar da mutane. To sannan kuma sai an yi tsari irin na adalci wanda zai raba mutane da mummunan talauci irin wanda suke ciki da jahilci.
Wanda zai hana dukiya mutane 'yan kaɗan da suka samu dama su sace ta. To in an irin wannan adalci, ya zama mutane sun san in sun yi aiki ana biyan su ladan aikin su. Suna iya ci su sha, sun san muhimmancin ƙasa gare su, sun san muhimmancin su ba da rayuwarsu a kan ƙasarsu, ana musu adalci. To in mun yi wannan, muna kai ga irin wannan, amma zai ɗauke mu lokaci. Ai shekara kusan 200 da sun ka wuce, ai mun zauna haka nan a waɗannan ƙasashe namu. Lokacin mulki wanda aka yi na su Shehu Usmanu Fodiyo har na bayan su, ai mun zanna haka nan. Kowa yi a wannan lokaci, kowane ne, sarki ne ko alƙali, hukunci zai haushi. Daga baya da muka shigo mulki irin na mun iya na zamani, mu ko mun ka shigo da cin hanci da rashawa wanda ya lalata mana al'amari. To shi yasa sai an yi birgan mutane.